Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, barkanmu da sake kasantuwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, Hausa News. Har ila yau muna ƙara tunasar da kai, idan har kai sabon zuwa ne, da ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Wannan tasha mai suna Hausa News tasha ce da take tace labari, take tankaɗewa, ta gano gaskiya, ta fitar da ƙarya a cikin labaranta, sannan ta watso muku da shi. To, yau ma ga labarin da muke tafa da shi. Shekau ya ƙaryata sojojin Najeriya. Ya ce babu zancen saranda ko miƙa wuya. Abubakar Shekau, shugaban Jama'atul Ahlus Sunna Lidda Wal Jihad, wadda aka fi sani da Boko Haram, ya ƙaryata zancen cewa ƙungiyarsa ta cima yarjejeniya da sojin Najeriya ko na Chadi saboda miƙa wuya ko saranda. Fitaccen ɗan jaridan nan Ahmed Silkida ne ya wallafa a shafinsa na labarai a Human Angle. A sabon faifan sautin da Silkida ya wallafa, an jiyo muryar Shekau yana ƙaryata zancen tare da zargin cewa har yanzu soji ba su fahimci tsarin ƙungiyar ba. Haka zalika Shekau ya yi bayani bisa zancen yadda sojoji suke lugudan wuta a Sambisa. Sannan kuma ya ce shi har yanzu babu wani zancen miƙa wuya ko saranda da zai yi ga hukumar ƙasar Najeriya ko Chadi, inda yake bayanin cewa ya za a yi yana musulmi ya miƙa kanshi ga arna. To, a nan ma za ku ji.